Ya Allah, ka ji tausayin mahaifana kamar yadda suka ji tausayina lokacin ni kuma ina ɗan ƙarami. Ka riƙa yi. Misali, yanzu ba sa raye, sai ka ce Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma ij'al al-mauta rahatan lahuma waj'al al-jannata mathwahuma. Ya fito ko? Ka ce Allahumma, ya Allah, ka gafarta man, ka gafarta ma mahaifana, ka ji tausayinsu kamar yadda suka ji tausayina ina ɗan ƙarami. Ya Allah, ka sanya mutuwa ta zama hutu ne a gare su, ka sanya aljanna ce makomansu. Ko da wani yare ka iya, ko da Nufanci ne ka yi, ko kuma da ko kai Bagobiri ne, in kuna da yaren ku yi da yaren Gobirawa, kuna da shi ku yi. Ina su ba su da wani, ina suka iya, wai Hausa suka ka duk abin da zaka iya faɗi. Ka iya Larabci, baka iya Larabci ba, baka iya ba, wannan addan kakkace sai ka iya Larabcin ka fara. Yanzu ai ka iya Hausa ko kuma ka iya wani yare, ka ce ya Allah, ka ji kaina, ka ji kan mahaifana, ka ji tausayinsu kamar yadda suka ji tausayina lokacin da nake da ƙanƙarami. Ya Allah, ka sa mutuwa ta zama hutu ne a gare su, ka sa aljanna ce makomansu. Ya Allah, ka gafarta man sakakin da na yi wajen kyautata masu ban yi ba, gashi yanzu ba su nan. Ka gafarta man wannan sakakin da na yi, ka yafe masu, ka yafe min. Saboda dalilin wannan ka saka masu da alkhairi, ka saka masu da alkhairi akan abin da suka yi min. Wannan shi kaɗai zai biya bashi, kuma ba wanda ba a bi wannan bashin, saboda wani bashin baka san ko suna bin ka ba. Zai iya yiwa mahaifinka yana zanne da kai ko mahaifiyarka na zanne da kai, akwai abin da take so daga wurinka ba ta iya gaya ma ko bata faɗi ba, kuma ya dame ta. Ta ya za ka yi?